Yin ɓangaranci, faɗa ɓangaranci a siyasar Najeriya barna ne. Faɗa a ce arewa, gabas, yamma barna ce. Abin da aka ce Najeriya one. To jam'iyya kuma, duk jam'iyya an ce ba a yi mata rijista, ba a yi wa jam'iyya rijista, ba wai an ce ba, sai ta samu ofis a kowace jiha, a kowace local government.
Amma ya kake kallon yadda aka faro siyasa tun farkon zuwan jamhuriya ta farko lokacin karɓar 'yanci a Najeriya?
Uzbillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, babu shakka wannan lokaci dole a fito a irin wannan bayanan saboda ruɗewar da mutane suka samu kansu a ciki. Idan ka kwatanta lokacin da kake faɗa na farkon 'yancin samun kan Najeriya da kuma me ya faru bayan samun 'yancin kai da kafa jam'iyyu da jamhuriya ta farko da ta biyu da ta uku yanzu, to babu shakka an samu ruɗani mai yawan gaske tsakanin al'umma, wanda ya wajaba waɗanda Allah ya hore wa shekaru suka ji jamhuriyar farko, aka yi ta biyu da ta uku da yanzu da su, ba mu da yawa. Saboda haka kafin mu ma mu wuce, wajibi ne mu amayar da abin da yake gaskiyar magana a siyasance, domin mutane san ina aka nufa. Ruɗewar ta jawo an rasa shin mulkin soja ake yi ko siyasa? A'a, addini, haɗuwa ce ta addini ko ta rashin addini, ko ta musulmi ce ko wanda ba musulmi ba. Duk wannan ruɗewar ta faru ne sakamakon rashin sanin tarihi. Tarihin yadda abubuwa suke su ne, an ba wa Najeriya 'yanci 1960, independence kenan. Bayan an ba su 'yancin nan, an ba mu 'yancin nan, aka ce shikenan mu je mu kafa jam'iyyun siyasa domin mu kafa jagoranci da kanmu. Zaɓe na farko da aka yi shine zaɓen 1963. Wannan ya biyo bayan amalgamation, haɗaka da aka yi ta Najeriya ta 1914. 1914 an haɗa akan cewa Najeriya ta zauna a tsintsiya ɗaya, maɗaurinki ɗaya.
Amma akaramakalla, ban ɗan tare numfashinka ba, mu ɗan koma baya kaɗan. Wace irin rawa kamar shi Sardauna da Tafawa Ɓalewa suka taka wajen samun 'yancin kan Najeriya?
Ai samun kan 'yan Najeriya, rawar da suka taka, rawar da kowane ɗan Najeriya ya taka ce. Shine mutane an ba da wakilci daga arewa, an ba da wakilci daga gabas, an ba da wakilci daga yamma, har ma da wakilcin 'yan kasuwa na daga nan Kano. A lokacin akwai Kano Amalgamated, haɗakar 'yan kasuwar jihar Kano. Sai da aka nemi su ba da wakili wanda za a tafi wannan maganar a 'yancin kai da su. Shugaban wannan amalgamation na haɗakar 'yan Kano shine Malam Abacha, mahaifin Sani Abacha. Mahaifina yana cikin, shine sakataren yaɗa labarai. Saboda haka suka ba da Malam Mudi Sipikin ya je wakilce su. Malam Mudi Sipikin ba ɗan siyasa ya je ba, a ɗan kasuwa, wakilin ɗan kasuwa ya je, aka ba da 'yancin kai. So rawar da su Sardauna suka taka, ai rawa ce wadda ita su Awolowo suka taka, ita ce su Zik suka taka. Ba wai ƙoƙari ne aka ce a sai mun je an ba mu ba. A'a, ƙoƙari ne da kowa ya yi a ƙasar nan. Kuma da aka ba da 'yancin kan nan gaba ɗaya aka ba su. Ba arewa kawai aka ba ba, ba kuma kudu kawai aka ba, ba kuma a yamma aka ba ba kawai.
Ya kake kallon irin haɗin kansu a can baya, misali da ƙabilun da suke kudancin Najeriya da kuma na arewacin Najeriya?
Ai ƙabilu tun ran da aka haɗu a Najeriya, da abin da yake lokacin su Sardauna da abin da yake yau duk ɗaya ne. Ma'ana su Sardauna ai kaga da aka zo zaɓe sai i zamana Wata jam'iyya guda ɗaya ba za ta iya cin zaɓe ba ita kaɗai.
Me yasa?
Saboda ɓangaranci. Arewa suna da NPC. A yamma suna da Action Group, wata ita ce ta koma ta Awolowo kenan. Zik suna da NCNC. Su ne manyan jam'iyyu. Saboda haka dole sai an haɗa da wata da wata za su iya kafa gwamnati. Gwamnatin da aka kafa ta jamhuriya ta farko ita ce wadda aka yi haɗaka tsakanin su Zik da su Sardauna. Mutanenmu na yamma ai su ne suka zaɓi Zik. Aka yi ta mamaki, ya a Legas da ƙasashen Yaraba aka zaɓi Zik? To haɗakar su da Sardauna ita ce ta jawo. Ba haɗakar ce ake Sardauna da Zik ba, a'a, NPC da NCNC su ne suka haɗu suka yi a jam'iyya har ta kafa gwamnatin.
A wannan lokacin akan samu kaga jam'iyya guda ɗaya, kamar misali a ce PDP, za ka ga tana da mutane a kudancin Najeriya, tana da su a arewacin Najeriya. Kaga APC tana da mutane a kudancin Najeriya, tana da su a arewacin Najeriya. A can baya ba a iya samun.
Dama haka ne, ai dokar kenan.
To amma me ya jawo ɗaya ba za ta iya cin zaɓe da kan kanta ba?
Ɗaya za ta iya cin zaɓe mana. Su wancan NCNC da NPC ba su iya cin zaɓe ba. Ai shi sa da aka yi aka ci zaɓen, suka ga Zik ya zama a rabon da za a yi na gwamnati, sai aka ba Zik president, sai aka ba Tafawa Balewa prime minister. Wato su ne kamar federal government kenan. Government at the center ake ce mata. Sardauna kuma ya dawo ya riƙe premier na jihar Arewa. Akintola ya riƙe premier na jihar Yamma. Okpara ya riƙe premier na jihar Gabas. Saboda haka jam'iyya ɗaya a lokacin ko a lokacin ba ta iya cin zaɓe ba, saboda in ba ta samu rinjaye ba. Ai abin da ake magana ba jam'iyya ɗaya ake ko biyu ko kaza ba, jam'iyya da ta samu rinjaye. Ko yanzu kai jam'iyya guda ɗaya in ta ce ta ci zaɓe, babu laifi. In tana da rinjaye.
In dai ta samu wannan kaso 25 da ake nema kenan.
Eh, ai shi ne ta samu rinjaye a jihohi kaza da kuma adadin yawan ƙuri'a kaza.
Ma'ana ba za a ci da ɓangare guda ba, sai an haɗa ɓangarori daga ciki.
A'a, ba a yin ɓangaranci, faɗa ɓangaranci a siyasar Najeriya barna ne. Faɗa a ce arewa, gabas, yamma ɓarna ce. Abin da aka ce Najeriya one. To jam'iyya kuma duk jam'iyya an ce ba a yi mata rijista, ba a yi wa jam'iyya rijista, ba wai an ce ba, sai ta samu ofis a kowace jiha, a kowace local government.
Amma me ya kawo ake cewa idan mutum zai tsaya takara a ɗauki mataimaki ɗan kudu, a ɗauki shugaba ɗan arewa?
Ba doka ba ce. Ba doka ba ce. Ƙirƙira ce ta mutanen Najeriya, ta 'yan siyasa. Da ɗauko shugaba daga guri kaza, zoning me kake nufi? Zoning ba tsarin siyasa ba ne.
Wato ba cikin doka.
Baya doka wallahi. Idan aka ɗauko ɗan Kano president, mataimakinsa president, Ɗan Kano, in jam'iyya ta yi shi kenan.
ɗan Kano.
Ai neman wannan zoning da aka yi shine ya ƙirƙiro ƙabilanci, kuma shine yake neman yanzu ya kai mu ya baro. Har za a ce a wane Muslim Muslim.
Muslim Muslim.
Wannan shi ma ka san ba daidai ba ne.
Ko shi sa a mulkin soja muka ga Buhari da Tunde Idiagbon, shi ɗan Kwara, Buhari kuma ɗan Daura sun yi.
Duk wannan ƙirƙira ne. A lokacin Gowon an yi, shi ma Buhari ba an tambaye shi ba yana soja, aka ce ya aka yi Supreme Military Council ta zama musulmi sun fi yawa, yace saboda su suka fi dacewa. Hierarchy muka bi na aikin soja kuma ta faɗa kan wanda suka fi dacewa. Amma rikicin farko shi sa muka shigo yanzu maganar siyasa. Dole a janye zancen addini. Dole a janye zancen ƙabilanci in ana son a yi siyasa tsaftatacciya. Dole a janye zancen siyasar ubangida.
Waɗannan su suka karya mana siyasa a Najeriya.
To amma a can baya ba siyasar Ubangida?
Babu. Ai Sardauna ya sha yin magana, ya yi magana su ce ba daidai ba ne, ba mu yadda ba. Peter Achimugu minista ne na Sardauna daga Plateau. Zai ce a ranka yaɗe, ba daidai ba ne. Ba wai dan arewa yake magana ba, a'a, ba dan Plateau yake magana ba, dan shi kabilar Tiv ba ne, a'a, ba dan kabilar, ba san kabilarsa ba, amma ba dan kabilanci ba, a dan arewa yake. Isa Kaita zai ce ranka yaɗe, kaza kaza ba daidai ba ne. Ibrahim Musa Gashash yana minista daga Kano zai yi wannan. Akwai wani abu da ya faru, 'yan samarin 'yan kasuwar Kano suka ce su tun da Sardauna bai gaya musu abin da zai yi ba, su su yadda ya zo, ba su game zai zo yi musu ba a ziyara aiki.
Ziyara zai kawo?
Ziyara zai kawo. Suka ce su sai dai ya zo gurin jam'iyya, amma ba su yadda ya zo a prime minister, a premier ba. Sai da aka nemo mutane 'yan kasuwa, aka ce me ya dame ku? Suka ce bai shirya mana komai ba.
To ya zo din?
Ya zo bayan an daidaita. Mai gidanmu shi ne ya zama wasiɗar daidaita wannan tsakanin su ɗin.
To a can baya kenan 'yan Kano sun taɓa Sardauna bore kenan.
An taɓa yi masa mana. Ai ba bore ake cewa abin ba.
Ya ake ce masa?
Abin da ake cewa ɗan siyasa komai girmansa, shugaban ƙasa yake, a gwamna yake, a'a, gwamna ne of the people, gwamna ne of democracy. Gwamnan demokuraɗiyya ne.
Jagoran jama'a ne.
Ita kuma gwamnatin demokuraɗiyya ce aka yi government of the people, by the people, for the people. Gwamnati ta za ka iya sa baki.
To
Yasa farkon program nake cewa ka an rasa cewa mulukiya ce ko soja ne.
To yanzu ya za ka kwatanta jagoranci da shugabanci na su irin su Sardauna, su Tafawa Balewa a arewa musamman, da kuma na shugabanni na yanzu da suka zo daga baya-baya?
Abin da ya raba su, karɓar shawara. Su Sardauna sun yadda, ina gaya ma, da Sardauna aka yi wannan ƙarshen wancan labarin, sai ya turo ministan Kano. Ce Ibrahim, ka je Kano sai ka daidaito mana da mutanen da suka hana mu shiga Kano. Je ka daidaito mana da su, in aka zo kuma muka daidaita sai mu tafi tare. Ibrahim ya zo ya kira mahaifina a Malam Isa Abdullahi, chairman na Bayajidda, ya kiransa ce me kuke kaza? Ya ce ga kokenmu, ce zo mu je gurin Sardauna. Aka je igaya Sardauna komai. Wannan ce laihi to an yi masaku a Kaduna amma ba ɗan arewa, ba ɗauki ɗan arewa a diloli ba, an bamu muna zuwa mai A ba leburanci ba, mu je mu siya kaya hannun waɗansu.
Leburanci.
Aka ɗebi 'yan Kano aka ba su tashar siyan kaya sannan. Kaga to yanzu Sardauna kaga ta yin nan haka ake mulkin mutane. Sai aka shawarce su. Amma yanzu ba ka da dama, baka ga gwamna ba, ba ga kwamishina ba, bare ka ba shawara. Da kuma ka fito ka magana a waya ko a rediyo ko sai a ce ɗan hamayya. Saboda shi ya kewaye mutanensa, gwamna yake, shugaban ƙasa yake, ya kewaye mutanen, ya kewaye kansa da 'yan baranda.